أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon wannan tasha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riƙo da shi, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isuwa.
Barkanmu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din, da fatan za ku dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, da farko kafin mu shiga cikin shiri din muna isar da gaisuwa da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Sannan kuma muna ƙara isar da gaisuwa yadda kuka tsaya jiran shi wannan shiri din tun kafin azumi, kuma yau da izinin Allah za mu zo mu ɗora daidai inda muka tsaya. Saboda haka muna fatan dukkan ibadodin da muka gabatar a cikin shi wannan wata na azumi da ya gabata, muna fatan kuma an yi sallah lafiya, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Za mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan shiri wanda shi ne shiri na farko a bayan sallah. Insha Allah za mu tafi wajen malam domin ɗorawa daga inda muka tsaya kafin shigo watan azumi. Malam, barka ku da isowa. To akar makalla, kamar yadda muka ɗauko wannan bahasi tun daga farko kuma mun karanto abubuwa da yawa wanda tun daga tsarki da muka ɗauko muka zo muka taho kan abin da ya shafi arwalla, muka shiga da sauran takalidi da sauran abubuwa da suka yi kama da hakanan, da shi marji'in da za a yi takalidi da shi da dai sauran bayanai da suka gabata. To akar makalla, yanzu gashi mun dawo kuma masu kallo za su so su ji cewa shin ina ne za a mutankara kenan yanzu a shi wannan bayan tsawon lokaci dangane da shi wannan janibi kenan insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam akram.
To, Malam Abdullahi, abinda za mu da farko, duk da cewa akwai tawarudul ahdath, wato abubuwa da suka faru.
Na'am, akram kallah.
Abu na farko, abin da ya shafi murna ta ƙaramar sallah, wadda kusan sama da sati guda kenan a taƙaice, bisa la'akari da yanayin wannan wata wala Allah yau sun yi sallah, waɗancan kuma gobe suka yi sallah. Alayi halin dai sama da sati guda da yin ita wannan sallah ƙarama. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa dukkanin ibadun da muka yi a cikin watan Ramadan Allah ya karɓa, kuma muna roƙon Allah ya sanya waɗanda ya ‘yanta a cikin wannan wata ya sa muna daga ciki, kuma Allah ya maimaita mana wasu shekarun ma alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma muna roƙon Allah ya gaggauta fitowar Malam Zakzaki hafizahullahu ya bashi lafiya, ya kuma bashi tsawon kwana, ya cika masa burinsa da dukkan 'yan uwa da ake tsare da su. Sannan abu na gaba, akwai kuma abu da ya gifta ranar 8 ga wata na Shawwal. Rana ce wacce muke tunawa da irin ta'addanci da Al Sa'ud suka yi na rusa kaburbura na Baƙi, wanda kuma wannan wani abu ne wanda yake abun takaici, abun baƙin ciki, wanda ita wannan Baƙi ɗin da ba a kanta za mu yi magana ba, amma makabarta ce wacce ta ƙunshi kaburburan manya-manyan bayin Allah waɗanda al'ummar musulmi suke girmamawa, ko dai ta ɓangaren makaranta ta Ahlus Sunna, wanda su ma akwai manyan malamai da kuma sahabbai da yawa, wanda ana cewa ta ƙunshi sama da manyan mutane guda 1000, abin da ya shafi sahabbai da tabi'ai da wata manyan malamai da sauransu waɗanda ake girmamawa a cikin ita wannan makabarta ɗin. Kuma akwai kabari na Imamu Hassan da farko, akwai Imam wato Ali Zainul Abidin a kusa da shi, a kusa da shi akwai Imamu Sadiq, a kusa da shi akwai Imam Bakir. Waɗannan imamai na Ahlul Baiti guda huɗu an binne su a wajen, wanda kuma al'ummar musulmi tun daga lokacin da aka binne su suna girmama wannan gurin, ta kai har an gina musu ƙubba wanda al'umma take ziyartar su. Amma zuwan waɗannan Al Sa'ud suka yi buji-buji da wannan gurin, suka rusa gaba ɗaya ma makabartar, suka mai da ita kawai sai tarin ƙasashe. In ma kana son ka gane kabarin waye wannan, su nuna maka cewa ai abu ne wanda yake makabartu ne, kaburbura ne sun daɗe, ba wanda ya san ko kaburburan su ne.
Bayan kusan za mu ce shekara 1000 da suka gabata, duk su wannan abubuwa
duk al'ummar musulmi yauwa suna nan, amma su daga baya da suka zo da nasu ganin fahimtar cewa su kaɗai suka iya addini, su kaɗai suka san addini, su ne masu tauhidi, suna ganin mutane mushrikai a gurinsu, suna ganin cewa mutane bautan makabartu suke, suka rushe waɗannan kaburbura. To a irin wannan lokaci 8 ga watan Shawwal muna ƙara nuna juyayi da irin wannan ta'addanci da suka yi na rusa kaburburan bayan Allah, musamman imamai na Ahlul Baiti guda huɗu, Imamu Hassan, Imamu Zainul Abidin, Imam Bakar da Imamu Sadiq, alaihim afdalu salawatil musallin. Saboda haka muna ƙara taya dukkan al'ummar musulmi juyayi na wannan al'amari. Dangane da abin da ya shafi wannan hukunci da muka ɗauko bayani akan abin da ya shafi wato tun daga abin da ya shafi taƙalidi, muka tsallako abin da ya shafi wato najasat da kuma abubuwan da suke tsarkake najasa. To abubuwan da suke tsarkake najasa, kamar yadda muka faɗa, abu na farko shine menene? Shine ruwa. Ruwa kuma mun yi bayani a kansa daidai gwargwado. Muka tsallako abin da ya shafi ƙasa, haka ne ko? Da yadda ƙasa me take tsarkakewa, da yadda ake tsarkake najasa da ƙasa, shi ma mun yi bayaninsa. Mun tsallako abin da ya shafi rana. Ita ma rana akwai yadda ta ake tsarkake abu da ita, abun da ta ƙunsa da yadda take tsarkake abubuwan da suka samu najasa da nau'in abubuwan da take tsarkakewa. Mun yi bayani akan waɗannan abubuwan, ba sai mun maimaita su. Wanda yake buƙata idan ya saurari karatun baya da muka yi zai ga waɗannan bayanai insha Allahu ta'ala. Malam Abdullahi, abin da ya rage mana yanzu za mu tsallako kan abu na huɗu. Abu na huɗu ɗin nan shine abin da ya shafi wato ake ce masa al-istihala. Me ake nufi da istihala? Shine cewa da yawa a littattafan fiƙihu akan faɗi wannan a matsayin cewa abu ne wanda yake shi ma mai tsarkakewa. Haka ne ko? Me ake nufi da istihala? Shine duk lokacin da wani abu ya kasance gashi nan shi mai najasa ne, to ma dama yana haka, yana wannan najasa ɗin, to najasa ne. Misali, da za mu ɗauka cewa wannan abin da muke gani a cikin mazubi, kwano ne ko kofi ne ko wani abu, a ce giya ce. To ma dama tana matsayinta na wannan giya ɗin, to ya haramta a sha, Ya haramta wa idan ta zuba a jikin mutum sai mutum ya tsarkake, kamar yadda muka faɗa. Haka ne ko? Duk wasu hukunce-hukuncen najasa da aka faɗa yana kanta.
Na'am.
Idan aka ce ga wani abu najasan nan ta same shi, to shi ma ya zama mai najasa ma dama yana wannan yanayin. To duk hukunce-hukuncen najasa, bai halatta a ci najasa ba. Kuma idan mutum zai yi sallah ko zai aikata wani abu wanda aka sharɗanta tsarki da shi, dole ne sai ya nisanci wannan abu. Amma akwai abin da ake ce masa istihala. Istihala shine za mu ga ga wani abu najasa ne, haka ne?
Na'am malam.
Amma halitta, amma abin ya canza daga wannan sura daga wannan zati nasa, ko ya canza daga wannan halitta ya zama wata halitta daban.
To, na'am malam.
Ina fata an gane. Ko kuma mu ce a wani abu mu ɗauko istihala, saboda akwai magana abin da ake ce masa inqilab. Saboda ina son in bambance tsakanin inqilab da istihala.
Inqilab, na'am. Ahsanta malam.
Ina fata an gane.
Na'am.
Shi istihala, ga wani abu zatinsa najasa ne. In ka lura da inqilab din da istihala, kana iya ɗaukansa natija ɗaya zai natijarsa in ka ɗauka zai iya ba mu natija guda ɗaya.
Na'am malam. Natija ɗaya amma wurin ta'arifi.
Yawwa.
Na'am.
Amma wajen ta'arifi shine cewa da za mu ɗauka abin da ake ta bada misali a fiƙihu shine cewa suna ɗauka cewa yanzu da za mu ɗauka ga wani katako ko wani icce, ko idan najasa ne, ga wani icce nan najasa ne a ciki, ya zama najasa ce a jikinsa. To kaga yanzu wannan iccen, ko mu ɗauka ga wani kan wata shimfiɗa ta katako mu ɗauka, ina fata an gane.
Na'am malam.
To a ce wannan ta yi najasa, to ya ya kamata a yi? Aka ce da za a ce wuta ta zo ta ƙona wannan katakon, da najasa ne, amma da sunansa katako ko da sunansa itace, yanzu ta zo ta ƙone shi ƙurmus, ya koma menene?
Ya koma toka.
Ya koma ya zama toka. Ko yanzu da ya zama toka, kaga yanzu tokan nan ba sunansa itace ba. Kaga yanzu wuta ta ƙone itace ko katako, ya canza daga wata halitta da yake sunanta katako ko itace, yanzu ta koma wata halitta sabuwa daban, sunanta toka.
Na'am malam. Da suna daban. Na'am malam.
Yauwa. To yanzu wannan toka din ba hukuncinsu ɗaya da wancan katako na farko ba.
Akram kallah. To akram
Saboda mai wuta ta mai da shi wata halitta daban.
To ta sauya shi.
Ta canza shi daga wani zati zuwa wani zati.
Na'am malam.
Suka ce wannan shi ake ce masa istihala.
Istihala. To akram kallah.
Ina fata an gane.
Na'am.
Shi isa wani lokacin wasu da suka zo, kaman za mu ga anan da aka zo bayani akan da istihala da inqilab, wasu kawai sai suka tattare suka yi masa bayani guda ɗaya.
To na'am, suka ba su hukunci ɗaya kenan.
Saboda natijar da istihala take bayarwa a filifan fiƙihu an raba, za a ce nan istihala, a ce inqilab. Ko ba haka ba?
Kenan kowanne sunan shi,
Sai a ce istihala. Amma wasu sai suka taƙaice suka ce ai magana inqilab ɗin nan akan misdaki ƙwaya ɗaya ne, shine idan qalabal khamru khallan.
To akram kallah.
Idan giya ta canza yanzu ta zama ba giya ba, ta zama abin da ake ce masa khal. Mutanen mu dai yanzu sun san khal. Da can ana fassara mana khal da cewa kunu.
Akramakallah.
Haka ne aka dinga fassara.
Na'am malam.
Amma kaga khal ba kunu bane.
Na'am malam.
Haka ne ko? Ala ayyi halin. To abin da nake so na ce, Malam Abdullahi, shine akwai abin da ake ce, an mun duba littattafai na fiqh za mu ga an ce akwai istihala, akwai inqilab.
Akramakallah. Kwarai.
Amma zatin ruhin abin da yake ba mu abu guda ɗaya ne, shine abin da yake da najasa sai ya canza daga wannan zati nasa ya koma wani zati, sawa'un a kan kansa ne ya juya haka ko wani abu ne daga baya ya zo, kamar yadda muka ga wuta ta ƙona katako ta mai da shi wani zati daban.
Na'am, ƙwarai.
Ina fata an gane. Wannan shi ake ce masa istihala.
Na'am.
Ko kuma idan muka ga inda aka haɗe abin sai mu ce natijar inqilab ma kenan, shine wani zati, wani abu daga yadda yake sai ya canza daga wannan abun sai ya koma Wani abu daban.
Wani abu daban.
Suka ce kamar yanzu a ce giya ce take cikin kofi.
Su wanda suke yin giyan sun misali kamar ai ake cewa Bahaushe yakan ce wani lokacin wai fura, idan fura tana cikin damammiya, ko ba haka ba, tana cikin ƙwarya.
Tana cikin ƙwarya. Akramakallah.
Wataƙila akwai wani lokaci da in ta kai a rufe za ta tsumu, za ta birkiɗa da kanta, ta yi wani kumfa.
Ka gafarta
Wasu misali ta zama in aka sha za ta bugar da mutum. Misali fa nake barwa. Ko?
Akramakallah.
To idan lokacin da ta juya da kanta ɗin nan ta zama yanzu tana bugar da mutane, da me sunanta?
Da fara.
Da fura sunanta.
To.
Amma yanzu da ta koma tana bugar da mutane, da kanta ta rikida saboda an ajiye ta, wala killa an tsima ta, ta zama haka ko? To yanzu ta sauya daga wani zati daban ta koma wani zatin daban. Yanzu ba sunanta fura ba, sunanta giya. Don haka hukuncin giya yana kanta.
Akramakallah.
To idan kuma da za ta ƙara rikida, ko dai da kanta ko kuma sakamakon an ɗan ƙaƙƙara mata wasu abubuwa, sai ta rikide yanzu kwata-kwata yanzu ba giya ba ce, ta kuma ba ta bugarwa, ba ta da abin da giya take, yanzu ta zama wani abu wanda su mutane sun san sunansa daban.
Na'am.
Yauwa, yanzu kuma ba giya ba ce, yanzu hukuncinta ba giya ba ne. Don haka ma dama tana wannan matsayinta na giya din, to bai halatta a sha ta ba, kuma duk a hukunce-hukuncen na giya yana kanta. Amma idan ta ƙara rikida ta zama wani abun, sawa'un da kanta ne ko da wani abu ne aka na wani sinadari aka hada, sai ta ƙara rikida ta zama ba giya ba, to yanzu tun da yanzu ba giya ba ce, me aka haramta sha?
Wani sinadari
Giya aka haramta sha. Yanzu kuma ba giya ba ce, don haka yanzu ta zama wani abu. To shine zaka ga Laraba suna cewa idan qalabal khamru khallan. Da giya ce ko, da tana giyan nan sai ta canza khal. Me ake ce masa khal? Abinda da mu ga dai wani kamar ruwa ne ake cira, ga wani akan yi shi daga tufa, wani akan yi tsirrai dai daban-daban ana yi. Ana cewa wannan khal din na tufa ne, ko kuma wannan khal din na abu kaza ne, ana faɗansa.
Na'am.
Ina fata an gane. Za ka gan shi ruwa ne, wani fari, wani kuma yana da kala-kala. Ruwa ne haka, shine suke ce masa ruwan khal. Yanzu da yake an samun Islamic chemist da yawa a wajen mutanenmu, yanzu ya zama khal ba bakon abu bane, mutane sun san shi, za a ce ruwan khal ne.
Na'am.
Ina fata an gane. To shine suke canza da zamu kaddara giya ce wannan, amma sai ta rikida ko da kanta ko kuma sakamakon wani abu da aka haɗa ta da shi, sai ta rikida yanzu ta tashi, yanzu ba giya ba ce, ta zama wani abu daban wanda shi kuma shansa ba haramun ba ne, mu'amala da shi ba haramun ba ne. To shi kenan an samu istihala ko an samu inkilab. Ina fata an gane.
An samu canji kenan. Na'am malam.
Yawwa, to shine suka ce wannan ita ma al-istihala da al-inqilab shi ma yana sa abin da yake mai najasa ya zama mai tsarki.
Ahsant.
Ina fata an gane. Yawa, suka ce yanzu da za mu kaddara yanzu a dabba ta mutu ta zama mushe, ko?
Ƙwarai.
Idan ta zama mushe, Ta zama mushe, kaga bai halatta a ci ta ba.
Cin ta haramun. Ƙwarai.
Suna ba da misali a littattafan fiqh, suka ce da za mu kaddara ai akwai guri da zaka ga cewa ai wannan ruwa ne, ruwan nan ruwan gishiri ne, ko?
Akramakallah.
Sai suka ce da za mu kaddara sai wannan ruwa ƙasar gishiri sai ta cinye jikin wannan dabba ɗin da ta mutu, mushe ce ko kare ne, kaga kare najasa ne, sai ya zama yanzu ya zama gishiri.
To kare ya zama
In ka zo ka kalla kawai garin gishiri za ka gani, ba ƙasa tana cinye abu ba, kaga ta cinye shi ƙurmus, ya zama ƙasa.
Sosai. Tana cin fata.
Haka ne ko? Ta cinye shi ƙurmus, yanzu menene shi? Yanzu ƙasa ne. To yanzu da ya canza ya zama ƙasa, to ba sunansa wancan abin na farko ba. Yanzu ya zama, in dai ya canza daga wani zati ya koma wani zati, yanzu in dai zatin da ya koma zuwa gare shi ba najasa ba ne, to yanzu ya zama ba najasa ba.
Na'am, saboda abu ya canza, hukuncin shi ma dole.
Yawwa. Hukuncinsa ya canza.
Na'am,
Tabaddulul mawdu. Daga cikin masadik na tabaddulul mawdu, idan mawdu'i abu gashi yadda yake, to sunansa najasa. Amma idan ya canza daga wani zatin ya koma wani zatin wanda ba najasa ba, to yanzu ba sunansa najasa ba.
Ƙwarai. Ahsant.
Ina fata an gane.
Na'am, malam.
To saboda haka wannan ne suke ba da misali akan cewa Akan cewa wannan istihala ɗin shi yasa muka haɗe a nan, kamar yadda za mu gani su wasu sun haɗe kawai suka faɗi istihala.
Kenan kamar yadda kuka ce wasu an haɗe ɗin, kenan a nan kuma.
Eh, saboda mun haɗe saboda natijar inqilab da istihala abu guda ɗaya ne.
To, ba laifi, ahsanta. Na'am malam, ahsanta.
Duk da cewa a littattafan fiqh suna rarrabawa, a ce akwai istihala, akwai inqilab.
Sunayensu daban-daban.
Ko da yake sukan ce misalin inqilab abu guda ɗaya ne, shine giya ta zama khal. Haka ne ko?
Na'am malam.
Amma suna ganin la jadwa li hadha tafriq.
Na'am.
Kawai istihala istihala, wani abu yana wani zati sunansa najasa, ya canza zuwa wani zati wanda ba najasa ba, yanzu to ba najasa ba ne.
Na'am malam.
Kawai shine suke ba.
Na'am malam, shine magana dai.
Amma suna cewa ba fa duk canza dole ne ya zama na zatin, kamar yadda aka ce katako ya ƙone, ice ya ƙone ya zama toka. Kaga yanzu toka ba ice ba ce, ice ba toka ba ne.
Kowane Daban-daban.
Ko? Amma suka ce yanzu idan ƙwaya ta masara ko ta dawa ko ta gero ko ta shinkafa aka niƙe ta ta zama gari, kaga har yanzu tana nan a matsayinta.
Akar
Har yanzu tana nan. Ba irin wannan ake cewa a'a, da guda guda ce, yanzu niƙe ta aka yi ta zama gari, ba zatin ne ya canza ya zama wani zati daban ba. Saboda haka wannan ba sunansa inƙilabi ba, kuma ba sunansa istihala ba. Abin da ake nufi ta canza daga wani zati ta koma wani zati, wannan shi ake nufi da cewa suka ce kamar a zo a samu sukari a zuba shi a cikin ruwa sai ya zama ruwa. Za ka ce to yanzu zatin sukari ya koma ya zama ruwa, sai ba wannan ake nufi ba. Ai sukarin yana nan, illa ya kanar kewaye a ciki. Ina fata an gane, ba wani zati ya zama daban ba. Ko yauwa, ba irin wannan ba. Shi ma baya daga cikin misalai na abin da ake ce masa istihala. Natija, Malam Abdullahi, shine daga cikin abubuwa da suke tsarkake, suke zama suna daga cikin mutahhirat, suna tsarkake abin da yake mai najasa ya zama mara najasa, shine idan ya canza daga wani zati mai najasa zuwa wani zati wanda yake ba mai najasa ba. Wannan shi ake ce masa istihala, ko kuma a samu inqilabi a wani wasu abubuwan. To idan ya koma zuwa ga abin da yake mai tsarki, to sai a ce shi ma ya tsarkaka, ba buƙatar ka ce za ka tsara tsarkake shi. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi istihala.
Na'am malam.
Sai abu na gaba, Malam Abdullahi, akwai abin da ake ce masa kuma wato bayan haka akwai abu, akwai al-mutahhir, wani mutahhir din shi kuma na biyar. Wannan na huɗu muka faɗa.
Mai tsarkakewa na biyar kenan.
Abin da yake tsarkakewa na biyar shine akwai abin da ake ce masa kuma al-intiqal.
To akarmakallah.
Al-intiqal, me ake nufi da intiqal? Shine intiqal yana zuwa ne a wane guri ake cewa akwai intiqal? Shine ake cewa misali ka abin da ake cewa at-ta'rifu bit-tamthil, ayi ta'rifi da ba da misali. Ko menene? Shine cewa intiqali ɗin nan a lugha ana nufin al-intiqalu min makan aw at-tanaqqul min makanin ila akhar. Mutum ya tashi daga wani guri ya tafi wani guri, an sami intiqali. Kamar mutum yana rayuwa a wani gida, sai a ce intaqala zaidun min al-bait fulani ila baitin akhar. Zaid ya tashi daga gida kaza ya koma wani gidan. Kaga mutum ta intiqal kenan.
Mallam, kawai ta'arifin mutuwa kenan.
Yawwa, ta gidan, yawwa, a ce ya tashi daga wani gida ya zuwa wani gida, ala ayi halin. Ko wannan, amma intiqal din da ake nufi shine aka ce wasu, kamar a ce sauro, ko sauro ko wasu ƙwari waɗanda za su iya shan jini. Idan suka shanyo wannan jini, wannan jinin har sai ya zo ya zama ɓangare na jikinsu. To tunda sun sha jini, wannan jinin ya zama ɓangare na jikinsu. Da misali za mu ɗauka sauro ne ya hau kan jikin mutum, ya cicciji mutum.
Akarmakallah.
Ko da ya ɗaɗɗebi jikin, ya zuƙi jinin mutum ya cika cikinsa misali, sai kuma ya zo wannan jinin da ya sha ya zama jikinsa, yanzu jininsa ne.
Ya ibir Yana nan cikin shi.
Yawwa, to yanzu wannan jinin na jikin sauro ba za a ce masa najasa ba. Da mutum zai doke sauran misali, wala Allah, bayan jinin ya zama ɓangare na jikinsa, To sai jinin nan ya wuce abin da aka yi afuwa da shi a sallah.
Shiga cikin jikin shi.
Kaga saboda ai shi wancan yawa Daman jinin da yake da najasa, wanne ne jinin da yake najasa?
Wato ya sha da ya mana. Akramakallah.
Shine jinin dabbar da take tana da nafsun sa'ila, dabbar da idan an yanka ta jini yana kwarara, ita ce jinin ta haramun.
Na'am.
Amma hasharat, kwari irin wannan, ƙuda ne, sauro ne da makamantansu, waɗannan abubuwa ɗin su kunama misali, kaga duk ba su da nafsun sa'ila.
Akramakallah.
Haka ne ko? Ka gani? To su kuma waɗannan jinin su ba najasa ba ne.
To.
Ina fata an gane.
Irin ƙwari.
Yauwa, saboda haka matuƙar wannan jinin ya zama ya shashe daga jikin mutum, sauro ne ko wani ƙwaro ne daban, su kaska, haka ne ko kwarkwata ce, haka ne, irin waɗannan abu, kuɗin cizo, ka gani?
Ba su da Sosai.
To wannan in suka sha jini daga jikin wata dabba ko jikin mutum, sai ya zama na wannan jinin ya zama cewa ya zama ɓangare na jikinsu. To yanzu hukuncinsa ɗaya da jikinsu, saboda su ba su da nafsun sa'ila. In an yanka su jini ba kwarara yake ba, don haka su ba najasa ba ne, mushensu ba najasa ba ne, jininsu ba najasa ba ne. Ina fata an gane.
Na'am, ƙwarai.
Wannan an sami intiƙali kenan.
Sa su.
Duk da cewa asalin jinin nan da suka sha na waye? Na jikin mutum ne ko na jikin wata dabba ce wacce ta zama menene, wacce ta zama idan
Yanka ta.
jinin ta ita ba najasa ba ce. Ko wannan mas'ala take zuwa, Malam Abdullahi, akwai mas'ala da ake furta ta cewa to yanzu gashi akwai mas'ala ta ƙarin jini, ko kai har ma a ce ma mas'ala ta ƙarin gaba. Aka ce yanzu da za a ciro a ce ga wani can wanda kafiri ne, wanda yake kafircinsa na najasa, ba ahlul kitabi ba ne.
Amar da shi. Wato kafirin na
Ko sai a ciri wata gaba daga jikinsa, sai a sawa wani mutum musulmi.
Na'am, malam.
Wasu suna tambaya, to shin wannan gabar da aka ƙara masa Ita kafiri, to ita ma yanzu kafirar ce ko ko kuma a'a, yanzu tunda ta maka ta zama jikin musulmi, yanzu ita musulma ce?
Ta kafiri. Ko ya Akar
To kaga amsa a nan ita ce, mutukar aka makala masa wannan gaba ta zama ɓangare na jikinsa, to yanzu ita ma ta zama jikinsa, hukuncin ta ɗaya da shi.
To tana nan musulma, musulmi ne kenan.
An je an zuƙo jini, wani musulmi ba shi da lafiya, aka ƙara masa jini.
Akar magana.
Wannan jinin na wani ne, sawa'un ba na musulmi ba ne ko. To yanzu wannan jinin da aka zo aka ƙara masa shi, to yanzu shi kenan ya zama jini, ya shiga cikinsa, to yanzu ya zama shi. Saboda haka ba za a ce ai jinin yanzu a ce jinin jikinsa kafiri ne.
Akar Na'am, malam.
Haka ne ko? Ba za a ce haka ba. A'a, wannan jinin da aka ƙara masa ya zama ɓangare na jikinsa.
Ya zama. To.
Ko an wata gaba ce ma, ba ana su sa koda su wasu abubuwa daban, wasu gaɓoɓi ko wani abu.
Eh, ƙwarai. Ana dashe gaɓoɓi.
To ma dama aka zo aka saka masa ya zama ɓangare na jikinsa, to shi kenan yanzu ya zama hukuncinsa ɗaya da jikinsa. Ba za a ce ai wannan, ai wancan hannun nasa kafiri ne ba ko wani abu makamancin haka.
Gafarta malam, na'am.
Yauwa, wannan a taƙaice kenan hukuncin waɗannan abubuwa.
Insha Allah. Na'am, malam. Ahsanta malam.
Na'am.
Malam, ina ganin ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Babu laifi.
Insha Allah in mun dawo sai a dora.
Na'am.
Masu kallo, da fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku kuma ana fahimta bayanan da malam yake yi. Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, saboda haka idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna gaisuwa gare ku da jinjina, sannan muna gaisuwa ga Alhaji Mustapha Gadon Kaya da ya yi wannan waƙe ga mahaifiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da fatan Allah ya bamu albarkacinsu. To za mu tafi wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan maudu'i, abin da ya shafi abubuwa da suke tsarkakewa insha Allah. Malam, mun sake dawowa.
To.
Da fatan ba za ku gajiya ba insha Allah.
Babu laifi, Malam Abdullahi. Waɗannan muna faɗar kulasoshi na su waɗannan hukunce-hukunce, ba mu faɗaɗa a cikinsu ba.
Na'am.
Mun zo muna magana ne akan abin da ya shafi wato intiƙal. Ko da yake mun yi bayani cewa kamar intiƙali ana ba da misali da yayin da sauro Ko wani ƙwaro daga cikin ƙwarin da suke tsotsar jini, waɗanda kuma mun sani ƙwari su mushensu ba najasa ba ne, idan suka ciri wannan jinin ya zama ɓangare na jikinsu, to shi ma ya bi jikinsu ɗin, ba najasa ba ne. Wannan shine kulasar abin da muka faɗa ko? Yauwa, shine muka tsallaka abin da ya shafi idan aka ciri wani ɓangare na jikin, idan ya zama an yi dashen wata gaba daga cikin gaban jikin wani wanda ba musulmi ba, ta zama ɓangare na jikin wannan musulmin, to ita ma ta bi jikinsa, sunanta musulma tare da shi.
To, haka kuma bil'akasi kenan malam.
Yauwa, haka bil'aksi.
To, akramakallah, na'am.
Akasin haka, inda za a ƙara jinin wanda a ɗau jinin musulmi a ƙara wanda ba musulmi ba. Kaga yanzu wannan jinin ya bi wancan.
Da mai tsarki ne.
Shi da musulmi ne, yanzu ba musulmi, yana tare da wancan ba musulmi ba ne yanzu shi ma.
Akramakallah. To, akramakallah.
Shine to ai shine jininsa ya zama ɓangare na jikinsa. Ka gani ko?
Na'am, malam.
Yawwa. Abu na gaba, Malam Abdullahi, shine zawalu ainin najasa. Abu na shida, abubuwan da suke tsarkakewa. Shi kuma zawalu ainin najasa ana magana ne akan dabbobi. Ko ana magana ne akan dabbobi ɓangare na farko da kuma ɓangare na biyu abin da ya shafi mutum. Amma za mu yi magana ɓangare na farko abin da ya shafi dabbobi. Ko aka ce misali dabbobi wani lokacin kaman za mu ga akuya ko sa ko rago ko kaza ko wani abu makamancin haka, najasa za ta hau jikinsa. Najasa kamar misali akuya ta taka ba haya na mutum, ko ta taka bawali, ko ta taka jini ko wani abu, ko jini ya hau jikin, ko ta najasa daga cikin najasoshi sa hau jikin dabba daga cikin dabbobi. To ita wannan dabba aka ce mutuƙar ita najasan nan ta goge ta bar jikinsu babu ita, zawalu ainin najasa, to su in dai aka ga yanzu babu najasar, to shikenan jikinsu ya tsarkaka, ba buƙatar a ce sai an wanke kafin ya tsarkaka.
Na'am, yanzu an duba an ga babu ta gushe.
Doki sai najasa, muka ga najasa a jikinsa, yanzu kuma sai muka ga babu najasar, shikenan wannan najasar ta babu ita, zalat ta gushe babu ita, to yanzu jikinsa ya tsarkaka.
Tunda ba a ganin ta, ahsant. To,
Dabbobi a taƙaice haiwanat, ko ba haka ba?
Kenan ba a ce mana sai an mishi wanka.
Ba a ce a'a to ai ɗazu wancan ragon ko wancan akuya ko wancan dokin ko wancan jakin ko ai najasa ta hau kansa, yanzu kafin a hau sai an masa wanka. La, in dai najasar ta goge babu ita, ba babu najasar, to shikenan idza zalat hadhihi najasa faqad tahura badanu. Idan wannan najasa ta gushe, to shikenan jikinsa ya tsarkaka. Kaga wannan kenan. Sai abu na gaba, abin da ya shafi mutum. Mutum shi kuma wani lokacin zaka ga mutum sai jini ya fito daga bakinsa. Haka ne ko?
Hancinsa.
Yauwa, ko cikin ko daga hancin mutum, bakin mutum ko hancin mutum, sai jini ya fito. Idan jinin nan ya fito, ya zama na yanzu da jini ya fito daga bakin mutum misali, sai ya tsartar da yau, sai yanzu babu jinin a bakinsa, to yanzu bakin nasa ya tsarkaka, ba buƙatar ya ce sai ya wanke sannan zai tsarkaka. Ko kuma jini ya fito daga hancinsa, wannan jinin da ya fito ya zube, yanzu dai jinin akwai shi ko babu, mutukar babu jinin shikenan ba sai ya wanke ba kuma daga baya, in dai jinin nan ya gushe babu shi shikenan.
Ba sai ya sake ba a ganin shi, na'am.
Yawwa.
Ahsant.
Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi zawalu ainin najasa. A inda wato abin da muke faɗa shine komai akwai mahallinsa. Ba za ka zo ka yi amfani da zawalu ainin najasa ba akan kaya ko jikin mutum.
Nan mana.
La, idan jini, idan bawali ya taba jikin mutum, ko da ba bawalin yanzu ya bushe, kaga zawalu ainin najasa ba za ta yi amfani a nan ba.
Akramakallah.
Sai ya menene? Sai ya wanke wajen kamar yadda aka faɗa da adadin da ake, sannan zai sai ita wannan zawalu ainin najasa tana zuwa ne gurare kamar haka.
Sai ya zo ya wanke.
Ko dai jikin dabba, idan dabba ta zamanto jikinta najasa ta hau, haka ne ko, sai kuma najasar ta gushe, to za a wadatu da gushewar da wannan najasar ta goge, ba sai kuma an zo an sake wankewa ba. Ko kuma najasa ta fito daga bakin mutum, kamar jini ya fito daga bakin mutum ko hancin mutum, mutukar ya gushe babu shi yanzu, shikenan, ba sai an wanke.
Kenan zawala ainihin najasa ba ko ina take
Ba ko ina take aiki ba. Kamar yadda mun ga can su istihala, to kowanne Akwai mahallinsa.
akwai mahallinsa.
To abu na bakwai, Malam Abdullahi, shine ghiyabul muslim. Ko Wannan ghiyab da ake faɗa na musulmi shi ma ba ko ina ake nufi ba. Abin da ake nufi shine muna tare da mutum musulmi, sai muka ga rigarsa, wandonsa, ko wani tufafi ko wani abu nasa da za a iya amfani da shi wajen sawa ko wajen shimfiɗa a yi sallah, sai muka ga yayi najasa. Da muka ga yayi najasa, ba mu ga sanda ya wanke wannan abin ba, sai muka daina ganin wannan bawan Allah baya nan, tafiya yayi ko yayi tafiya ne watakila, ko kuma haɗuwa ne da shi ba ma yi. Ko daga baya kuma sai muka gan shi da wannan abin yana mu'amala da shi mu'amalar abin da bai najasa ba. Misali, kayan jikinsa sai muka ga najasa, bawali ya zuba a kan kayansa gaba ɗaya.
Kenan mun santa da najasa.
Mun san wannan rigar ce Najasa ta hau kai.
Najasa.
Sai bayan kwana 2 ba mu haɗu ba, ya yi tafiya ne ko bai tafiya ba, sai bayan kwana 2 kuma sai muka zo sai muka haɗu da shi, sai muka gan shi dai da wannan kayan ya zo yana sallah. Kaga yanzu mun ga sanda kayan nan suka yi najasa, amma ba mu ga lokacin da ya tsarkake su ba, kuma kwana 2 ba ma ganin sa. Shine sai aka ce to idan muka ga haka kuma wannan mun ga san cewa ai mutum ne da ya san najasa kuma ya san hukuncin najasa, da bai tsarkake wannan kayan ba, ba zai zo ya sallah da shi ba.
To ba mu zuwa mu tsare shi mu ce
yawa, to kaga ba buƙatar sai mu ce a suka ci. To wannan mu'amala da muka ga yana yi da kayan nan a matsayin masu tsarki, wanda da can mun ga sanda suka yi najasa, sai muka kwana 2 irin ta Bahaushe ba, ba wa ana nufin kwana ɗaya kwana biyu ba, a'a zuwa wani lokaci ba a ganin haka ne ko zuwa wani lokaci ba a ganin sa, haka ake nufi da kwana 2 ko
ta yi a yi sati 3, sati 4 ko
alayi halin kwana 2 ta Bahaushe ko ba ta da haddin mahadud. To bayan kwana 2 sai aka gan shi da wannan kayan kuma a da duma sallarsa ce ko sai ta ai gaba ɗaya najasa ta same ta. Ha bayan kwana 2 sai muka gan shi kuma ya shimfiɗa ta yana sallah, ba ma ganin sa kwana 2 sai muka gan shi. Kaga a nan wannan da muka gani sai mu ce to sai mu ma sai mu hukunci da cewa wannan kayan nasa yanzu masu tsarki ne.
To ba buƙatar mu ce to ai
yauwa zan ma'ana zan iya ɗauka ni ma na sa idan ya yarda, zan iya ɗauka ni ma na sa na yi sallah a kansa, ni ma a wannan shimfiɗar da ya sallah zan iya yin sallah a kai ba tare da na ce sai na bi diddigi an tsarkake ta ko ba a tsarkake ta ba.
Wato wannan shari'a ta ba mu hukunci.
Yawwa, amma hukunci zahiri ne ba. Hukunci ne waɗannan abubuwan da muke faɗa ahkamu zahiriya ne a zahiri, saboda a shari'a ba a son usur, ba a son haraj, ba a son darar, ba a son mutum ya shiga tsanani, ba a son mutum ya shiga damuwa, ba a son mutum ya cutu. A abin da ake so shine a sauƙaƙe maka da aka ce kai ibada da tsarki, to wannan tsarki ɗin zahiri, yani an tusalli bithobi tahiri zahiran, kai sallah da tufafin da yake mai tsarki amma a zahiri.
Amma a hakikatan
ko ba haka ba, tana iya yiwa a hakika ba mai tsafta ba ne. Haka ne ko?
Amma dai mu an ba mu hukunci
amma yanzu wannan abin da aka yanzu da kaga musulmin nan an san shi yana kula da tsafta da tsarkake tufafi, an san shi ya san hukuncin tsarki da najasa, ko sai tufafinsa ya najasa, bayan kwana 2 ba ma ganinsa sai muka zo muka ga yana sallah da wannan tufafin. Tana iya fa a hakika bai wanke ba, ya manta da ya sun yi najasan nan, ya manta ya ajiye, ya tafi harkokinsa, ya yi balaguro, ya ɗan ya tafiya, ya je harkokinsa, ya dawo, ya manta ya ɗauka ya sa. Tana iya haka, tana iya yiwuwa kuma sai da ya wanke saboda ya sani ko. Amma sai aka ce zahiran ai mutum a matsayinsa na musulmi ya san hukuncin najasa, to ba zai zo kuma ya san kaya sun yi najasa ba, sai ya zo kuma ya zo ya ɗauki kayan nan da najasa ya sallah da su, ko ya amfani da su a gurin da ba amfani da su sai da tsarki. Ko sai aka ce to a bisa zahiri sai ka ɗau wannan abin kai masa hukunci da cewa mai tsarki ne, har sai ta bayyana cewa bai tsarkin ba. Da zai zo ya ce kash, ai ko na manta, ashe ban wanke kayan nan ba. Kaga yanzu ilimi aka samu kuma ta tabbata, shi da kansa ya ce ai bai wanke ba. Amma ma daman wannan mas'alar bata taso ba, kaga yana ta mu'amala da kayansa, to sai kai musu hukunci da cewa tsarki ne da su. Bil munasaba, Malam Abdullahi, akwai wata ka'ida da muke da ita cewa amalul muslim, shi aikin musulmi A bisa ƙa'ida ta fiƙihu ana ɗaukansa a matsayin cewa in yayi aiki, saboda a ƙa'ida shine ana sa ran musulmi idan ya zo yin aiki ya san hukuncin nan, to zai yi aiki daidai da shari'a. Shine abin da ake tsammanin musulmi.
Bisa kyautata zato.
Yawwa, bi haka musulunci yake.
Na'am malam.
To yanzu idan na zo na ga musulmi, ba musulmi misali ya auri wata mace, an ɗaura masa aure da mace, sai in ce ƙarshen ta ma auren da aka ɗaura musu da ita ba daidai ba ne, auren ba na gaskiya ba ne.
To fa. Inna lillahi.
Ka fahimce ni ko?
Ka ba kan maki aiki kenan.
Aka ga kaga ba a baka damar nan ba.
To.
A ba dai musulmi ba ne ya ɗaura aure, to sai ka ɗauka cewa wannan auren da ya yi aure ne mai kyau.
Aure ne na shari'a ba.
Na shari'a. Illa iya sai dai in daga baya ne ta bayyana ba auren shari'a ba.
Na'am, ahsant.
Amma kai ta bin diddigi, ƙarshen ta ma ba a waye sa ka wannan kayi shishige a cikin wannan abin da kai ya fi muni.
Inna lillahi.
Haka ne ko?
Ka shiga wala taqfu ma laysa laka kenan.
Ko kuma an haifi ɗa, ka gan shi ai ɗan wane ne.
Bihi ilm.
Ya ce ai ƙarshen ta ma ɗan ma gashi nan ɗan gaba da Fatiha ne misali.
To. Kaza ne. Inna lillahi. A'a.
Wal iyadu billah. Ka mutum ya ci ƙarshen ta ma kaza. Waye gaya masa?
La hawla
Ba dai yana zaune da mata ba, ka gan shi da wannan ɗan, to na waye haka suka ringa zato ƙarshen ta ma ba ɗan halal ba ne ko ɗan gaba da Fatiha ne.
Za a tada rashin zaman lahiya kenan.
Ka gani ko? To wato musulunci baya son duk wani abu da alfasha za ta faru a cikin al'umma.
Inna lillahi. Wato ɓata zamantakewa.
Ka gani ko? To shi yasa sai kaga wasu abubuwa in Allah ya ga dama sai ya ce a yi sallah ba tsarki, a yi sallah ba alwala. Ko ba haka ba? Domin aƙalan a hukunci na hankali, me bambanci da an yi sallah da alwala ko ba alwala? A hukunci na hankali me bambanci da an yi sallah da kaya da najasa ko ba da kaya da najasa ba?
Gafarta malam. Eh, sauƙi ne.
A hankalce babu wani hukunci na hankali, babu wani bambanci. Amma saboda waɗannan ahkam fiqhiyya ne, milakat ɗinsu, wato hikimar da take ciki Allah ya baiwa kansa sani.
Lalle fa.
Haka hikimar da take ciki. Amma mu hankali yana hukuntawa cewa wannan abin da Allah ya ce ayi akwai hikima, wara a zalika hikima.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Na'am malam.
Wannan da aka ce ayi sallah da najasa akwai hikima. Wala Allah watan wata rana sai ka ga masu ilimin zamani sun gano cewa ai cin najasa yana da mushkila kaza, cin naman kare yana da mushkila kaza a rayuwar mutum, shan giya yana da mushkila kaza a rayuwar mutum, cin naman alade yana da matsala kaza a jikin mutum.
Cin naman alhanzir. Ƙwarai.
Amma mu ba mu dogara da wannan ba. A shari'a da ta ce maka kaza shine ma'auni.
To akram.
Ina fatan an gane.
Ba wai ka je da
Yawwa, daga baya tana iya wa ilimin zamani ya gano wani abu.
In wasu suka yi bincike. To.
Kada a ci mushe, tana iya wa ilimin zamani ya gano cewa ai mushe ɗin nan idan an ci yana da bambanci da dabbar da aka yanka ta. In aka yanka dabba da irin wannan tsarin da musulmi suke yanka, to ita wannan dabbar tana iya kasancewa tana da wasu cututtuka ko wasu abubuwa ba su samu mutum ba.
Akwai wani abu da za su haihuwa. Na'am.
Daman an yi yankan nan jini gwargwado kaza ya fita, ai cuta iri kaza da kaza da kaza tana fita. Misali fa nake bayarwa. Ko sai yawwa, amma yawwa, amma ko ilimin zamani ya gano ko bai gano ba, ga hukunci na shari'a da aka gaya mana.
Amma ba wai shi ba ne haƙiƙanin sai mutum. Eh. To dama an ce kar a ci.
Yawwa, sai dai in a hukunci na shari'a an gaya mana cewa abin da yasa aka ce ai kaza saboda kaza ne, aka faɗi sababin illa.
Aka faɗi illa. Na'am.
Kaga in aka faɗi wannan illa ɗin sai mu gano ashe alhukum ya duru madar illa. Wannan illa ɗin aina ma wujidat thabata alhukumu.
Na'am malam.
Duk inda aka samu wannan illa ɗin sai sababin sai a ce hukunci ya tabbata.
Na'am.
Idan babu ita sai a ce babu ita wannan hukunci.
Babu. Ƙwarai.
Ko ka gani? Sannan abin da kaga wannan bil munasaba kenan abin da nake faɗa.
Na'am malam.
To kaga iri-irin waɗannan abubuwan a shari'a muna da su da dama. Da yawa wannan yana kawo da gulma, yana kawo da munafunci, yana kawo da zarge-zarge.
Ƙwarai tsakanin al'ummar musulmi.
Ko ya ayyuhal istanibu kathiran min adh-dhann.
Ƙwarai. Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu.
Ko da aka ce ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu.
Ijtanibu kathiran inna ba'da dhanni. Ya Allah. Allahu Allahu akbar. An ya'kula. Inna
Allah ta'ala yana gaya mana mu nisanci yawan zato.
inna lillahi.
Mu nisanci da yawa daga cikin zato. Da yawa abin da zaka kalli mutum ka muna ma wancan ma da yake sallah da kayan nan, kaga danshi danshi a jikin ka, ƙarshen ta ma najasa ce a jikin kayan nasa. Ha, ran nan satin da ya wuce ba su ne ba kayan da kaza kafin ci irin waɗannan abubuwa. To shi kullum a musulunci ana so a ringa kaucewa duk wasu abubuwa da za a ringa muna na wa juna Ko zato.
Ai ya riƙa ba da labari. zato. Kwarai.
Ana son ya zama ana kyautata juna zato a kowace al'amura.
Kyakkyawan zato.
Shi yasa zaka wannan mabahath ne aka bahth ne akhlaqi, da yawa za mu ɗauki irin wannan koyarwa ta kyautata wa juna zato.
Wato shi yasa Na'am,
Haka ne ko? Da zai zamanto mun kuɓuta daga wata matsala. Zaka ga a biki kaka ni ina ganin ka ba daidai ba, kai kana gani na ba daidai ba.
Allah.
Ana ta rigima, ana ta gurmi, ana ta kaza, amma hakikanin abin kawai akan zato yake.
Na'am. Allah. Eh, bai da tabbaci.
Da za a haƙura tsakani da Allah a zauna, za ka ga cewa ashe zato ne, ko kuma akwai wasu a gefe da suke hura wuta.
Ko a fahimci juna. To ba banza ba.
Ko ba haka ba ne?
Akar magana.
Amma haƙiƙa da za a zauna a ji tsoron Allah, sai ka ga ashe duk zato ne. Ai kai kaza ne, ce wallahi ba haka nake ba, kaza kaza. Ai kai kaza, ce ni ma kaza ba, sai ka ga an warware mushkila.
Wato malam, kuna so ku ce idan na faɗi ni ga yadda nake ko kaza kenan, in karɓa ba tare da ni na sai na wani hukunci bayan waje ba.
Shine dama.
To.
Ka fahimce ni ko? To ala ayi halin, bil munasaba, wannan dai akwai nukta akhlaqiyya a ciki.
Zannu bil mu'minina khairan. Na'am, malam.
Wannan ko da yaushe baya ga hukunci na shari'a, sai ga akwai wani janibi na akhlaq. Ko ba haka ba? Cewa kyautata zato ga yan uwa, kyautata zato ga waɗanda kake mu'amala da su. Ko da yaushe kar ka ringa ganin su kaza ne kaza, ka ringa ɗauka daidai.
Ba daidai suke ba.
Shi yasa aka ce mutumin banza shine yake ganin mutane mutanen banza, domin baya ganin su sai yadda yake ganin kansa.
Inna lillahi.
Mutumin banza shine kullum ya ga wancan sai ya muna na zato, ya muna na wannan zato, ya muna na wannan zato, saboda shi mutumin banza ne, sai yake ganin kaman kowa haka yake, mutumin banza ne.
La hawla. Za mene ne?
Li'annahu la yarahum illa kama yara nafsahu, baya ganin su sai kamar yadda yake ganin kansa.
Inna lillahi.
Kaga akwai nukta akhlaqiyya a wannan janibi. Malam Abdullahi, abu na gaba shine abin da ya shafi istibra.
To akarmaka.
Shi kuma istibra ɗin nan shi ma kaga a wani ɓangare ake nufi? Ana nufin cewa dabbobin da suke cin bayan gida na mutum, dabbar da ta saba cin bayan gida na mutum, gayaɗe na mutum, ai dai kawazan nan ta fito ko?
Eh, malam ya hito mana bayan gida, ai kowa ya san shi
Yawwa. Duk dabbar da ta saba cin, ta'awwadat, i'tadat, ta saba cin bayan gida na mutum, to yanzu namanta ya zama najasa, bai halatta a ci namanta ba. Amma ya za a yi? Sai a yi mata istibra'i.
To akarmaka.
Menene istibra'i? Ma'ana za a tsare ta a wani waje a daidai wani gwargwadon kwanakin da za a faɗi kowace dabba da irin kwanakin da za a tsare ta. Ita wannan dabba ɗin za a tsare ta zuwa wasu kwanaki, sai ya zama ta daina ci bayan gida na mutum ɗin. Idan ta daina cin bayan gida na mutum, sai ya zama na sai abinci kawai take ci. To kaga a wannan lokaci in ta yi adadin kwanakin da aka faɗa, yanzu ta tsarkaka. Wannan tsaretan da aka yi zuwa wani kwanaki ya zama istibra, wato an kuɓutar da ita daga wancan zama najasa, yanzu ta zama halal, za a iya cin namanta.
To akarmakallah.
Shi ma mutsahir ne.
Na'am.
Wato daga cikin abubuwan da suke tsarkake najasa, abu na takwas shine istibra'ul haiwanil jallal. Ko?
Na'am, ba kowane haiwani ba
Yawwa, a yi wa dabba alhaiwanul jallal, kamar a ce raƙumi ko saniya ko rago ko kaza. Waɗannan idan suka saba cin najasar mutum, cin gayaɗin mutum, bayan gidan mutum suke ci. Idan cin bayan gidan yawwa Suka saba da cin wannan, to yanzu bai halatta a yanka su a ci naman su ba.
Wato an sani kenan.
Idan ana so a ci naman su, me ya kamata a yi?
Kai tsaye.
Shine sai a na farko, in suna cin wannan bayan gida na mutum, to sun zama da fitsarinsu da bawalinsu yanzu ya zama najasa, kuma naman su ma haramun ne, ba za a ci ba.
Bayan
Ina fata an gane. Ai mun ce dabbar da ake cin namanta, mun faɗa a baya, muka ce dabbar da ake cin, ya halatta a ci namanta, bawalinta da bayan gidanta ba najasa ba ne.
Bayan an yi makaratun shi sosai. Sosai.
Misali, kashin tumaki da kashin shanu da na raƙuma ba najasa ba ne. Haka bawalin shanu da tumakai da kaji duk ba najasa ba ne.
Haka ne ko?
Sosai.
Idan ya taba jikin mutum ba sai ya wanke ba, zai iya sallah da kayan.
Sosai.
Sai dai dan tsafta ta kila zarni zai dame ka.
Akaram kallah, ko ya shigo cikin jama'a shi
Haka ne ko? Yawa, a cikin mu na yana zarni a ce Ai fitsarin tumaki ne a jikinsa, kaga babu daɗi.
sai an ji ka toshe hanci. Akaram kallah, ƙwarai.
Ko kashin tumaki ne a jikinsa. Amma an dai a matsayin cewa a najasa ne ko ba najasa bane, ba najasa bane. Ina fata an gane.
Na'am, malam.
To yanzu idan wannan dabbar da ya zama bawalinta da gayaɗinta ba najasa ba ne, sai kuma ya zama na najasa take ci, ma'ana najasar, ma'ana gayaɗin na mutum, bayan gidan mutum, wannan hukunci kuma iya bayan gida ne.
Ta
Da tana cin wata najasar daban ban da wannan bayan gida, hukuncin ba za a ɗabbaka shi ba.
Ba ta mutum. To, akramakallah.
Yauwa, don haka anan abun guda haka. Na farko, dabbar da take cin bayan gida na mutum, bayan gida kawai, na'am, eh, bayan gida kawai, bai shafi sauran ɓangarorin najasa ba. Da za mu ɗauka cin mushe take ko kuma cin
wani abu daban,
ko kuma shan bawali take ko kwata take sha ko wani abu, ba za a ɗabbaka wannan hukuncin ba. Abin da ake nufi, sai dai in ita kwatar daman tare da bayan gidan take ci. Haka ne ko? Yauwa. To in ya zama na dabba tana cin bayan gida na mutum, to yanzu bawalinta da gayaɗinta ya zama najasa, sannan namanta ya zama haram, ba za a ci ba. Idan ana so a ci, ko kuma ana so a ce bawalinta da gayaɗinta za su zama masu tsarki, sai an tsare ta zuwa wani lokaci. Kamar yaya za a tsare zuwa wani lokaci? Ya bambanta daga wannan dabba zuwa wannan dabba.
Na'am, malam.
Abin da ya shafi raƙumi, za a tsare su kwana 40. Wato in raƙumi ya saba cin najasa, gayaɗi, bayan gida na mutum, to kafin raƙumi ya zama na Namansa ya halatta a ci, sai an tsare shi kwana 40 baya cin wannan najasar, sai dai ya ci abinci ba wannan bawalin yake ci, bai ci abincin da ya saba ci wanda ba wannan ba, ya sha.
yanka shi. Lafiyayye.
A shanu akwai magana guda biyu. Akwai kama Ayatollah Safi da Makarim da Tabrizi suka ce kwana 30 za a tsare shanu, amma sauran maraji suka ce kwana 20. Da aka shi raƙumi kwana 40, amma shanu kwana 20 a gurin sauran maraji.
Na'am malam, an tsarkake su.
Amna fata an gane. Sai to sannan sun tsarkaka.
Gafarta malam.
Wannan istibra'in din, istibra mutahhir, shi ma mai tsarkakewa ne.
Ya Allah.
Haka ne ko? Sai abin da ya shafi awakai da tumakai.
Nan malam.
Su kuma awakai da tumakai, idan ga wata akuya ko ga wata tinkiya tana cin bayan gida na mutum, to ita ma yanzu da bawalinta da gayaɗinta ya zama najasa, sannan kuma namanta ya zama haramun, ba za a ci ba har sai an tsare ta kwana 10 ba ta cin ita wannan, ba ta cin wannan bayan gida din, sai ya zama tana cin abinci normal yadda ta saba. Bayan haka, bayan kwana 10, sai a ce to yanzu ta tsarkaka, za a iya cin namanta, kuma bawalinta da gayaɗinta yanzu ba najasa ba ne. Sai abin da ya shafi agwagwa. Agwagwa ita kuma za a tsare ta kwana 5. Haka ne ko? Ka san agwagwa akwai ciye-ciye.
Agwagwa dai Wannan ta cikin ruwa.
Irin wannan ko agwagwa ai mun santa ko? Ban sani ba ko akwai wani suna da ake gaya mata ko?
A ita ɗin ce dai mana ai Akwai wanka dai gari.
Yauwa, ka gani ko? A to agwagwa ita ma idan tana cin bayan gida na mutum, daman ita wannan abu ba abin mamaki ba ne, ita agwagwa ta yi haka.
Ga wata malam.
Yauwa. To idan tana ci ta saba ci, to sai za mu a tsare ta kwana 5 ta zama ba ta ci, ana ba ta wani abincin daban.
Ga shan ga kwata.
Daga nan sai ya zama ta tsarkaka, bawalinta da gayaɗinta ya zama ba najasa ba, kuma za a iya cin namanta. Kaza idan ta zama tana cin
Wato malam, afwan, kahin ku yi gaba. Kenan kuna so ku ce kamar musamman idan jajiberi ya kusa, ana yawan yanka waɗannan abubuwa. Kenan kafin in an san suna cin wannan ga'idi, to a yi sauri
Ana yawan to wajibi ne a yi musu wannan istibra din. Don haka kaza ita kuma kwana 3 za a tsare ta. Idan aka tsare za a ko a sa ta a kurki ko wani gurin da ba zai zama ta je ta ci wannan gaya din da ta saba ci ba.
Wannan ƙazanta ba.
Sai bayan kwana 3, to shikenan ta tsarkaka, za a iya cin namanta kuma abin nan bawalinta da gaya ɗinta in tana da su, ka gani, shi kenan su ma yanzu sun zama ba najasa ba ne. Wannan a taƙaice kenan akan abin da ya shafi istibra'i na waɗannan dabbobi.
Akaramakallah. Malam, gashi minti 2 mana saura, ban san ba ko a sauran abubuwan za su iya shiga.
To Malam Abdullahi, abin da zan kara a nan shine a baya mun yi magana a gurguje a wannan minti biyun, a baya mun yi magana da cewa yaya najasa Take tabbata. To waɗannan hanyoyin da muka faɗa, muka ce hakanan najasa ba ta tabbata da zato. Ma'ana idan ina zaton wannan abin najasa ta same shi, ko to ba zan ce ya samu najasa ba sai da hanyoyin da muka faɗa. Na farko, mutum ya san cewa najasar ga ta ƙiri-ƙiri yana gani, ya sani tabbas ya gani najasar ta samu abu kaza. Ko kuma adalai guda biyu su ce a wannan abin da ka gani ai najasa ta same shi, ko ya yi najasa. Ko kuma ya zamanto mene, ikhbaru dhilyadi, wanda yake shine in charge, mai kula da wannan abin, sai ya ce maka a'a, kakka ɗau wannan abin, za ka ɗau ruwa ka alwala, ya ce a'a, wannan ruwan da ka gani najasa ta same shi, shi ke kula da ruwa misali. Ko wace ruwan nan da za ka sha najasa ta same shi, ko abincin da za ko shimfiɗan nan ko kaza ɗin nan ko wannan kayan, ya ce maka najasa ta same su. Ko kaga zuliyadi ne ya ba da labari, ko kaga za ka karɓi maganarsa.
Sai ka amshi
Aka ce zuliyadi ɗin nan idan ya zama yaro ne mumayyiz, shi ma yaron da yana da tamyizi, shi ma in ya ba da labari za a iya amfani da maganarsa. To a nan sai aka ce ita ma ɗarkakar abu ta ya za ta tabbata? Ko in na san wannan abin ya sa najasa ta same shi, to ta ya zan ce ya tsarkaka? Ko dai na gani ina kallo aka tsarkake shi, ko kuma ni ne ma na tsarkake shi. Kaji ɗaya kenan. Ko kuma adalai guda biyu su gaya maka, ah, ai wannan abin da ka gan shi da najasa ai an wanke shi. Haka ne ko? Yawwa, an wanke shi. Ko kuma ya zama zuliyad wanda yake abin nasa ne, sai ka gan shi ya ce maka ai ya tsarkake shi. Haka ne ko? A nan muka shigo da waccan magana ta ghiyabul muslim, ko ba haka ba? A maimakon wannan ya gaya maka a'a, daman ka gan shi yana mu'amala da shi ya yi najasa, kuma bayan wani lokaci kaga ya dawo, ba ka ganin mutumin, sai kuma kaga ya dawo yana amfani da shi a matsayin mai tsarki. In ba haka ba, to sai idan shi ya ce maka wannan ai kayan nawa da ka gani ko wannan abin da ka gani ai na tsarkake shi. Ina fata an gane. Wannan kuma zuliyadi din koda ya zama yaro ne wanda yake mumayyiz, to in ya ba da labari za a iya karɓar labarin. Saboda haka hanyoyin da najasa take tabbata, ta yadda aka hau ta nan ake sauka. Ta hanyoyin da najasa take tabbata, to kuma ta nan ne tsarkakar abu take tabbata. A hanya uku ce. Na farko, mutum ya gani da kansa, ya samu ilimi, ya tabbatar da cewa wannan abun an tsarkake shi. Abu na biyu, adalai biyu su ba da labarin cewa wannan abun an tsarkake shi. Abu na uku, zuliyadi ya ba da labari, wanda ke kula da abu ya ce wannan abun an tsarkake shi. Ko kuma wanda abu ke hannunsa ya ce wannan abun fa an tsarkake shi, sai a karɓi wannan magana, shikenan.
Afuwan malam, a nan shikenan mai zuliyadi ba a sharɗanta adalcin kenan ba komi?
A zuliyadi ai shi yake kula da abu, sai dai in misali dama makaryaci ne.
To
Mun san shi, kaga wannan mas'ala ce daban, tuhuma ta shigo. Amma haka nan mutum ya ce a kakka ɗau wannan ruwan, akwai najasa a cikinsa misali, ko kakka yi amfani da wannan kaza ne, ka gani, ko a abu ba matsala, ai ya tsarkaka, ai kaza, irin wannan abun ce babu matsala,
za a karɓa. To babu lai malam, muna godiya sosai, kuma gashi lokaci na tafiya hutu ya saki.
To babu laifi.
Insha Allah, muna godiya ƙwarai sosai. To masu kallo, muna fatan za ku sake dakata mu, saboda haka za mu tafi hutu. Idan mun dawo za a buɗe layi, muna sauraron gudunmuwa ku, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, insha Allah yanzu haka layi buɗe yake, muna sauraron gudunmuwa ko tambaya ko neman ƙarin bayani. To malam, insha Allah ban san ba ko za ku ce wani abu kafin mu karanta saƙuna masu kallo.
To Malam Abdullahi, wannan maganan da
To malam, afwan, akwai wani malami har ya shigo saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, assalamu alaikum. To Barkan mu da ya gata malam.
Malam Abdullah. Kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
To Malam Muhammad Al-Amin, muna maka mara balale da shigowa cikin wannan fili.
Masha Allah, Malam Abdullah, da fata an yi sallah lafiya.
To alhamdulillah, barkan mu baki ɗaya.
Masha Allah, ya ibada?
Alhamdulillah, sannun ku dai, ya naku ibadodin baki ɗaya?
Wallahi alhamdulillah.
To da fata Allah ya karɓa.
Allah ya isar mana da gaisuwa wajen Shehu Ibrahim.
Gashi nan yana jin ku insha Allah.
Almajiri dai Malam Muhammad Al-Amin, muna gaisuwa, muna muku barka da warhaka.
Akaramakallahu, fadar masoya manzo Allah suna maka fatan alheri.
To masha Allah, muna godiya, muna yi musu fatan alkhairi.
Da fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, madalla.
Akaramakallahu, kamar kullum dai mun bugo ne dai mu ce Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan bahasi.
To ilahi amin.
Akarmakallah.
Kuma muna roƙon, muna baran addu'a da Allah malam a taimaka a samu da addu'a, muna da buƙatu na musamman da muke so.
To mu ma kamar haka, mai wa juna addu'a, mai muku addu'a, kuma ku sanya mu cikin addu'o'inku.
Kuma akaramakallahu, da Allah muna so kar a manta da 'yan uwanmu na Falastinu. Abubuwan da suke faruwa ɗin sun yi yawa. Wato kashe-kashen har yanzu mutanen da suke cikin Falastinu suna cikin tashin hankali mai tsanani, kuma suna neman gudumawa na gaggawa daga addu'a da komi da ya kamata da za a taimaka musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya wargaza haramtaccen ƙasar Isra'ila, kuma ya tabbatar da musulmin Falastinu, ya ba su nasara. Makiya musulunci da musulmi, Allah ta'ala ya kunyata su.
Ilahi amin.
Da farko Allah zai ba mu nasara.
Ilahi amin.
Daga ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu a ceton manzo Allah da ahlul bait.
Ilahi amin. Muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin da wannan kira naka daga fada ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya ƙwarai. To Malam Abdullahi, isharar da na so na yi akai.
Malam, afuwa, akwai wani malami ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ya Allah, man Salihu da Ghana ya leko. ya koma.
To Malam Salihu Ghana, wayar tasa ta katse kenan.
Yawwa, To muna fatan zai zagayo.
Ala hala.
Yau malam kamar Wani malami yanzu haka ya shigo.
Muna gaishe da Malam Salihu.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdullah, barka da ƙoƙari.
To Malam Sabiu Mahmud, barkanmu dai, ina gajiya.
Mahmud, barka da sabuwa cikin wannan fili.
Ka ya himma ya ƙoƙari ka, ina gaishe da malam, ina gaishe da malam.
To Almajiri dai, almajiri dai, insha Allah.
Malam, Allah saka da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
To ilahi amin, sannan ku.
To alhamdulillah malam, wato wata tambaya nake da ita.
To Allah ya sa mu
Sai da ina jin shirin ina dan samun dan katsewan wannan.
To Allah
Kaman irin dabbobi, kaman yanda malam ya bada misalin kaska za ta sha jini. To in ta sha jini a jikin dabba wanda take da wannan nafsin sa'ila, to jininta bai zama
Najasa ba.
haram ba. To kaman kuma malam aka samu wani ƙwaro wanda shi ma yake cin bayan gari, bayan garin kuma ƙwaron kuma yana cin bayan garin, to mutum ya ɗan tatse shi ko wani abu ya taɓa shi ya ji bayan garin yanda yake bai yi wani canzawa ba, haka bayan garin, to ko ƙwaro ne, shine nake tambayan malam wannan koya mutum zai yi.
Na'am, najasa. Masha Allah, wannan tambayar ta yi ma'ana Malam Sabi ƙwarai, Allah saka muku da alkhairi.
Malam koyar da wajen.
Lallai daman wannan zai koma cikin hukuncin a wancan intiqal da muka yi magana, kamar yadda kuka yi bayani, daman da sharaɗin cewa wannan abu najasar da ya shigar da ita jikinsa ta zama ɓangare na jikinsa, ta zama jikinsa.
Na gode, na gode.
Amma in ya zama na cewa an buɗe sai aka ga bayan garin yadda ya ci shi haka yake, to kaga kenan intiƙali bai tabbata ba kenan. Da haka za mu yi masa hukunci da najasa. Yawwa. Na'am.
To ina godiya malam, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin. Masha Allah.
Lalle wannan ya tayi wajen Alhaji Buzuzu ko.
Madalla. Yawwa. Yawwa, to ka gani, ƙwarai da gaske.
To akar makalla, mun yi saƙonan waɗannan ba To kuma ga wani malami ne ya shigo yanzu haka, sai wallahi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Abdullahi, barka da
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Barka da lafiya, alhamdulillah, ya ayyuka, ya hidima.
To alhamdulillah, sannun ku dai, da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Suleiman ne daga Jigawa.
To Malam Suleiman, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Barkanmu dai.
Yawa, a isar min da gaisuwa ta gun Malam Abdullah.
To Malam Suleiman, muna miƙo gaisuwa, muna godiya kuma.
Gashi nan yana jin ku, insha Allah.
Na'am.
Wallahi to muna muku barka da sallah gaba ɗayan.
To barkanmu dai baki ɗaya.
Barkanmu da sallah. Madalla.
Allah ya fito mana da malam.
Ilahi
Ilahi amin, Allah karɓa.
A kusa, a kusa.
To masha Allah.
Bana kusa da TV, na tari dai lokacin ne haka, bana kusa da TV.
To babu laifi.
Na'am.
Yau din.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Domin dai ne muku barka da sallah dai insha Allah.
To muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya karɓa.
Yawa, Allah ya bar mu da manzo sallallahu alaihi wasallam.
To ilahi amin. Sannu mu dai, Allah ya amsa.
Muna godiya.
Yawa, ta
Masha.
To ba muna godiya ƙwarai sosai, Malam Suleiman daga Jigawa kenan.
To,
Yau malam, abin da nake so in muku ishara wanda kuma ya kamata a ce lalle an ɗan yi kira kan shi, musamman dangane da isharar da Malam Muhammad Al-Amin ya yi.
Malam Muhammad Al-Amin.
Yawwa, to kuma ga wani malami ne ya shigo yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Kai.
Malam Kabiru.
Malam Kabiru ana haka kenan.
Ana haka.
Insha Allah.
To muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
To alhamdulillah, kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Ibrahim Abdullah dan ƙaramin babban sa'a ta'azir.
Almajiri dai insha Allah.
Malam Kabiru ana haka da wata azumi ka ɓoye kenan.
Ƙaramin To wayar Malam Kabiru
To ya na san an shagaltu da ibadodi.
ƙwarai da gaske.
To muna godiya sosai, Malam Muhammad Kabir.
To, abinda
To malam wani ya shigo, afwan. Salamu alaikum wa rahmatullah. To ba ta yanke malam.
Abinda isharar da Malam Muhammad Al-Amin ya yi, ya yi nuni akan abin da yake wani abu ne wanda yake faruwa a halin da muke ciki.
Yawwa, kiran, Yau malam, afwan, akwai wani malami san wallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Sunana Suleiman Muhammad daga Kaduna.
To Malam Suleiman Muhammad, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
To ina wa malam barka da wannan lokaci, kuma ina mai gabatarwa barka da wannan lokaci.
To, barka ka dai.
To muna fatan alheri To,
Tambaya nake da shi akan maganan dabbobi masu cin najasa ɗin nan.
Allah ya sa
Na'am.
Kamar akwai kaji haka zaka ga sukan ci irin tsutsotsi wanda ya fito daga ba haya na mutane. Shine nake tambaya yaya matsayin irin waɗannan, su ma suna za a ba su lokaci ne kafin a yanka su, ko tsutsotsi baya cikin taroso ɗin, bai cikin ba haya ɗin? Shine tambayar nawa.
Ba laifi insha Allah. To malam, kun ji tambayar shi wannan bawan
Idan ya zamanto cewa su waɗannan tsutsotsin ai tsutsotsi ne kawai ba a cikin ba hayan ba.
Tsutsotsi
In tsutsa ce kawai ita tsutsa a kan kanta, kaga ba najasa ba ce. Sai dai ya zama na cin ba hayan suke, sai ya zama na suke ci tare da tsutsotsin, kaga wannan ba haya suka ci. Amma inda za mu kaddara tsutsa ce kawai babu ba haya a tare da ita, kaga wannan babu matsala. Amma in dai cin ba hayan take tare da tsutsa, to kaga cin najasa take yi, tana cin bayan gida kenan.
Kenan duk hukuncin su.
Saboda haka sai an mata wannan tsarewa din wanda an mata istibra'i.
Sant.
Na'am.
To muna fata Malam Muhammad Suleiman daga Kaduna ya ji wannan amsa kenan insha Allah. Yau malam, magana akan yan uwanmu na Palestine da da fatan za su ba mu dama.
Yawa, Malam Muhammad Al-Amin
Insha Allah sai
Malam Muhammad, ba mu 'yan minti ɗaya biyu mu yi magana. Malam Muhammad Al-Amin, maganan da ya faɗa al'amari ne wanda yake cikinsa, wanda mun sani cewa da za mu ba mutane misali yadda za su iya gane. Malam Abdullahi, a bani dama a ƙyale wayan nan mu amsa wannan tambaya kuma wannan tsokaci.
Da yake son haɗa shi, bari mu amshi.
Insha Allah bari mu gama ba da amsa. Yauwa, da za mu ɗauka cewa ƙasar mu Najeriya ko Nijar, sai a ce muna zaune a cikin wannan ƙasa, sai mu ji an ɗauko mana wasu Yahudawa daga wata ƙasa can duniya, an tattaro su a faɗin duniya, sai aka kawo su cikin ƙasanmu. Sai suka zo kuma suka kore mu daga gidajenmu, suka rusa mana gidajenmu, suka ce yanzu sun kafa gwamnati, suka sa wa ƙasanmu wani suna da suka ga dama, suke kashe mu.
Cikin dai
Don Allah mutum ya sawwara wannan gidan da ka gada a gurin babanka, babanka ya gada a gurin babansa, sai na zaune sai a ce ma nan da awa ɗaya ka fita daga gidan, in ba haka ba za a zo a rubda gidan da kai da wanda yake ciki, Yahudawa za a gina wa gida a gurin. Mutane su sawwara wannan, wani irin zalunci za su ɗauka.
Kai, Akan
Ina fata an gane. To shi isa wasu da rashin adalci, an aka tashi sai a ce wai yanzu Falasɗinawa, wai yanzu su suke da matsala saboda suna kai wa Isra'ila hari.
Su ne 'yan ta'adda.
To ita Isra'ila ita da ta zo gidan da ba nata ba, ku auna wannan abu a kwakwalanku, a ce an shigo muku ƙasar ku, aka zo aka ajiye wasu, kuma suka kashe ku, suka ƙwace gidajen ku, suka ƙwace gonakin ku, suka ƙwace unguwannin ku, suka tar ana magana kaso sama da 80% yanzu tana hannun Yahudawa. 'Yan ƙasan na asali duk an kore su, wasu suna waje, 'yan tsirarin da suke a ciki ana musu ruwan wuta.
La hawla.
Mutane su sawwara wannan a kwakwalwarsu.
Akar makalla, akwai abin da ke faruwa wani lokaci kafafen watsa labaru suna wasa da kwakwalen mutane.
Ka gani? To a shine abin da muke faɗa, shine abin da muke faɗa.
Ban san ko me za ku ce kan haka ba.
Mutane su yi lissafin wannan abin su gani. Saboda haka ko da ba musulmi aka yi wannan ba, ya kamata a matsayinka na mutum ka kai gudunmawa ga wanda ake wannan.
Ko da ma ka ce akwai dafa'i kuma.
Musulunci haka ya koya mana. Musuluncin da ya koya mana mu baiwa wanda ba musulmi ba zakka, mu bashi khumusi, mu bashi abin da ya shafi fidda da sauransu, sai ya zama an diran masa, an masa wannan.
Kariya. Ko taimako.
Idan da yanda za mu taimaka masa, wajibi ne mu taimaka masa.
Allahu akbar. Ya kwato 'yancin.
Balantana a ce kuma da musulmi.
Ya hawla.
Ko shi yasa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana, man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa bi muslimin. Inda za a ce ga musulmi ɗaya a bangon duniya na gabas shi kaɗai ya rage, kai kuma kana bangon duniya na yamma, ya nida'i ya lal musulmi ne, ce ina musulmi, kai masa shiru baka taimaka masa ba. Yanzu shi kaɗai ne ya rage musulmi, kai ba musulmi bane.
La hawla quwwata illa billah.
To muna ji muna gani ana wannan abubuwa ɗin, malamai ba za su yi magana ba. Malamai suka ko waɗanda ma na ji suna cewa wai wani yana magana cewa an ce wai ai laifin ma na 'yan mukawama ne da suke harbi zuwa Isra'ila. To ƙasar su ce. Kai yanzu ka kaddara mutum ya shigo cikin ka ya kashe matarka, ya kashe ɗanka, ya kore ka daga cikin gidanka. Yanzu shi kenan yanzu in ka ce za ka karɓi gidanka, kai ɗan ta'adda ne kenan.
Kuma a ce kai in ka taɓa- La hawla quwwata.
A wannan fa mutum ya lissafa wannan a kwakwalwarsa. Saboda haka muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmi baki ɗaya, ya ruguza kafirai da kafirci. Wannan kafirci na duniya wanda yake dukan Falasɗinawa, yake dukan mu, yake dukan musulunci a ko'ina a faɗin duniya, Allah muna tawassuli da annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah ka ruguza su kuma Allah ka kawo mana ɗauki.
To ilahi amin. Malam, muna godiya sosai, kuma muna fatan al'umma musulmi sun ji wannan kira, da fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon taimaka musu ta iya iyawanmu ta hanyoyi daban-daban, ko addu'a ko kuma abin da ya shafi masa'ada ta madiya insha Allah. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan, to yanzu haka wani ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam, barkanmu da wannan lokaci.
Hello, salamu alaikum.
Wa
Alaikum assalam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Malam Abdullahi da Malam Ibrahim Abdullahi, sannan ku da ƙoƙari da kuke tawa, Allah ta'ala ya saka muku da alheri.
Barkanmu da ilahi amin, Allah karɓa.
Masha Allah.
Kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
To Malam Salisu Abdullahi daga Gwarmai Abuja, muna maka maraba.
Malam gurgurzu, tambaya da nake da ita, ina tambaya kamar wannan ainihin abubuwan da suke da najasa kamar da duma da sauransu. Da wani ya tafiya kuma sai ya dawo, kai sai ka zo za ka yi sallah a kanta haka da sauransu. Ko kuma ka ci gaba da salloli akan wannan da duma din da ya bari, da can kana tunanin akwai najasa, to yanzu sai ya dawo cewar kana tunanin ya tsarkake ta. Amma daga baya sai ka ta bayyana cewar wannan da duma ba tsarkakakkiya ba, kuma ka yi salloli a kanta. Ya a wannan salloli hukuncin salloli ne ke?
Ba lahi insha Allah.
Ban san ko tambayar ta fita ba.
Ta fahimto ƙwarai. Insha Allah muna godiya.
Na'am, shi daman abin da ake faɗa, shi wannan da ka gan shi cewa wannan da duma ko wani abin sallah ko wani kaya da yake sawa ko sai ya zama ya yi najasa, ka san ya yi najasa, sai kaga baka ganin sa zuwa wani lokaci. Daga baya da kake ganin sa kuma sai kaga yana amfani da abin nan a abin da sai da tsarki ake da shi. In wasu kaya ne sai kaga yana sa kayan yana sallah, in da duma ce sai kaga yana shimfiɗa ta yana sallah. Wannan aka ce amara ce, alama ce ta cewa ana sa ran cewa ya tsarkake, aka ce kai mata hukunci da cewa ya tsarkake. Saboda haka daga baya idan ta tabbata bai tsarkake ba, ka yi amfani da wazifar ka, sallar ka ta yi, ba ka da wata matsala. Sallah sai dai a sallar gaba sai a kiyaya.
Wato sai an fara ganin shi ya fara amfani da
Yawwa, amma ba wai kawai a'a kai da can ka san ya abin yayi najasa, kawai sai kuma ka zo daga baya baka ga yana amfani da abin ba, kai kuma ka zo ka tsiri sallah, ka kai ganganci kai.
Shi ba hana.
Kuma a sani cewa abin da ake yin sallah a kansa, ai ba wai in najasa ta yi daga najasa ta hau kansa shine za a ce Ya taɓa sallah ba. A'a, najasar sai ta zama na tana iya musiriya ce, tana iya gangarowa ta taɓa jikinka. Amma inda da duma sallah ko wani abu da za a yi sallah a kansa akwai najasa a kai, amma ba za ta taɓa ma jiki ba, ba ka da matsala an kai sallar ka a kai.
To Malam, muna godiya sosai.
Yawwa, ina fata an gane. Yawwa.
Muna tare da wani malami, sallallahu assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, da alama wannan ba kusa yake ba, kuma akwai saƙon da bari in karanta.
To babu laifi.
To shi wannan saƙo wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alwalaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah ina so a taimaka mini da a turo mini audio na yadda ake yin sallah cikakkiya a maza habar Ahlul Bait alaihi salam. To ba lahi insha Allah, da fatan
To, malam, kada ka wuce, a turo nambar sa.
Yawwa, to ba lahi insha Allah.
Wajen abin nan sai ya Sai ya zama nan in daga baya sai a karanta a nuna masa.
To sha yanzu magani yanzu kenan. To ba lahi insha Allah. To sai malam, ban san akwai wata tambaya da ta yi kwanta ba, ban san ko za mu cikin azumi akwai tambayoyin da ba a amsa ba.
An gama karanta saƙonni ne yanzu?
To ba a karanta ba, wai da yake lokacin na gudu. Kuma yanzu bai wuce minti 2.
To babu laifi. Shi wannan bawan Allah dai a turo nambarsa sai ya zama na kai tsaye an masa Audio ɗinsa sai ya zama an gaya masa.
To ba laifi insha To insha Allah. To malam, sai shi wannan mai sako na gaba wanda to insha Allah. To sai shi wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Malam Sa'idu Bomo Zaria, wanda yana bibiya wannan shiri sosai, yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi da mai gabatarwa Sheikh Ibrahim Abdullah, a kullum muna da muku fatan alkhairi da fatan Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To muna godiya sosai. To malam, da alama ana ce mana lokaci yayi halinsa insha Allah, sai dai lokaci na gaba insha Allah.
Babu laifi. To insha Allah.
Ko zama na gaba insha Allah sai zama an ƙara tahowa da su tambayoyi insha Insha Allah.
To ba laifi. Yawa shi wannan bawan Allah ɗin da ya ce a gaya masa yadda ake sallah, to in Allah ya so yarda sai ya zama an yi masa audio kamar yadda ya faɗa, sai a gaya masa insha Allah ta'ala.
Insha Allah. To babu laifi insha Allah, sai ku ba shi amsa can insha Allah. To malam, muna godiya sosai dangane da wannan namijin ƙoƙari da kuke yi mana dare da rana.
Babu laifi
Insha saka da alkhairi.
To Allah ya dafa mana. Masha Allah.
To masu kallo, a nan za mu naɗe tabarmar shiri ɗin. A madadin da gabatar da kuma shi babban bakonmu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.